من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahaf al-Qahtani rahmatullahi alai, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Idan zan tuna daidai, yau za mu tashi akan darasi ne na uku a wannan littafi mai albarka insha Allah. Kuma yau kusan muna 23 ne ga watan Zulqa'ada, hijira shekara ta 1444 insha Allah ta'ala. Kamar yadda na faɗa ran da muka fara cewa wannan littafi Allah ta'ala ta bani ikon karantar da shi shekara 15 da suka wuce a Masjidil Qur'an, ganin fa'idar sai sa a wannan karo muke maimaita shi bayan shekaru ɗaya ɗaya shekara 15. Kuma wannan albarka ɗin ya sa littafin a yanzu haliyan an fassara shi zuwa ga sama da yarurruka sama da guda 100 a duniya. Me alama na cewa Allah ya sanya albarka a littafi ɗin na ɗaya, na biyu kuma da alamar cewa akwai kyakkyawan zaton cewa wanda ya aikin shi mawallafin Allah ya karɓi aikinsa. Akwai kyakkyawan zaton haka saboda tasirantuwa da takaddu ko rubutu ko wa'azi na tsawon lokaci, ba mu da ilimi na yaƙini, amma dai akwai alama da ke nuna cewa lalle aikin da aka yi ana fatan Allah ta'ala ya karɓe shi. Mu ma da muke karanta wannan littafi mai albarka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi aikin daga gare mu ya kuma ba mu ikon aiki da shi insha Allahu ta'ala dare da rana. Ina fatan ba wai daga mun kammala ba, in Allah ya ja kwananmu zuwa wani lokaci nan gaba za mu samu lokaci da za mu yi fassararsa da harshen Turanci kamar yadda aka yi da Hausa, ya zama fa'idan bai takaitu kadai zuwa ga 'yan uwanmu da ke jin yaren Hausa ba, har ga 'yan uwanmu da ke jin yaren Turanci suna iya amfanuwa da shi. Amma ba dole sai a nan masallaci ba, tun da an riga an yi shi, mai iya yiwa a wani wuri ko abin da ya kama da haka. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. A gaba na gaba kuma littafin, kamar yadda sati da ya gabata aka samu wani bawan Allah ya saya fi sabilillahi ya raba, muna roƙon Allah ya biya shi da gidan aljanna. Yau ma an ƙaro copies ga waɗanda ba su samu ba suna iya samu. Ni ma ɗin sati da ya gabata an ba wani ɗaya shi ma ya bani, shi yasa yau ban zo da ɗan ƙarami irin na aran ba, to shi ma aran ma samu da ya ɗan babba ko, amma dai nawa ya fi naka girma, ka ɗaga su gani, ka gani nawa ya fi na alaran ma. Kuma ya dace a ba aran man babba ne.
Amma ni sai ya zama wanda ya samu ne Injiniya Ibrahim, kuma na samu nasa. So waɗanda ba su samu ba, insha Allah sai a ba su. Sati da ya gabata na ce banda double, in ka karɓi ɗaya ya isa, in ma ka batar ba za ka ƙara karɓa ba. Ara ma samu babba. A'a, ai ara ma kai faɗan gata ne a wurin nan da alama. Allah ta'ala ya yi albarka.
Akwai wani ma na ga kamar wani katon kwali ya shigo ya kawo tana
Tana yana shigo da shi. To, babban ladan ya ce akwai wani bawan Allah ma ga kawo katon kwali, yana zaton na littafin ne. To in na littafin ne, a shigo da shi a raba shi fi sabilillahi. Sabil ko? Insha Allah za a raba sabil insha Allah. Waɗanda suka saya, Allah ya biya su da gidan aljanna, Allah ya sa a mizanin ayyuka na ƙwarai. A rama, ina za mu tashi yau?
Za mu tashi addu'a na farko.
Za mu tashi, arama ya ce, akan addu'a ta farko insha Allahu ta'ala. In zai na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أذكار الاستيقاظ من النوم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.
Jazakumullahu khaira. Za mu tashi a babi na farko. Wannan kwali guda din ina ga takardun ne ko? Eh, to sai a shaidin ne ko? To shi ma sai a raba fi sabilillahi. Amma banda double ko? Insha Allah ta'ala. Allah ya taimake mu. Babi na farko shine azkarul istiqadh minan nawm, zikirorin farkawa daga bacci. Bacci darura ce ta ɗan adam. Allah ta'ala ya mana baiwa da kuma ni'ima da cewa muna yin bacci, gabanmu su huta, jikinmu ya huta, hankalinmu ya huta. A kalmar annawum, ƙur'ani ya ambace ta kamar sau ta zo a ƙur'ani? Bari in gwada harjinku. Ya kai kaman guda, ya kai ɗaya. Cewa huwa alladhi ja'ala lakumul laila libasan wan nauma subutan. Sura kenan, Suratul Furqan kenan ko? Aya ta 47. To kaga a nan muhallu shahid, daga cikin hikimomin bacci da Allah ta'ala ya laburta mana a Ƙur'ani shine cewa lokaci ne da jikinmu yake hutawa. Lokacin da muka kwanta bacci, jikinmu yana hutawa. Kaga gangan jiki ya huta, memorinka ya huta, tunanin da kake yi mai daɗi da mara daɗi duka sai ka huta, sai kuma ka shiga wata duniya ta daban. Duniya ta daban shine watakila ka shiga duniyar mafarki. A duniyar mafarkin nan har sai ka warkin ka zama tsuntsu. Daga nan ka tashi fur, ka tafi aikin hajji, ka sauka a Jidda, kuma sai ka zama mutum, sai ka shiga kawai Makka. Ka san dan adam. Wani kuma a lokacin da yake baccin sai baccin wai gashi nan a cikin banki babu kowa. Kai ka ji dan adam da son kai, wai gashi a banki ba kowa a wurin. To in ba kowa naka ne? To kaga in kaga ana mafarki, to bacci mafiya yawan yayi daɗi, jiki yayi me? Jiki ya huta. Shi yasa bacci aya ce ta Allah subhanahu wata'ala. Yanzu muna zaune a nan, wani a cikinmu sai bacci ya ɗauke shi, ya kwanta yana bacci a masallacin Annur. Mu muna darasin Hisnul Muslim, amma shi sai mafarki a yanzu daidai lokacin nan gashi a gindin ɗakin Ka'aba yana labbaik Allahumma labbaik, kuma tabbas ya gan shi a Ka'aban, kuma a wannan mafarkin da yake iya da yaƙinin yana wurin. Sai ya farka sai ga ana karatun azkarul istiqad minan nawm, sai ga yana haka shi kada, yana ta haka, yana ta haka. Dan adam kenan. So kaga wannan ke bayyana mana bacci aya ce ta Allah subhanahu wata'ala, ta inda mutum yakan yi kuna tare da shi amma sai fita a duniyar da kuke, ya ma tafi wata duniyar da ba kuma san ina ya je ba kuma ya dawo. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahari wa butigha'ukum min fadli, sai ce inna fi dhalika laayatin liqaumi yasma'un. Wannan zai zama wani sura kenan? Zai zama cikin Suratul Rum kenan, aya ta 23. Kaga Allah ta'ala ya ce yana daga cikin ayoyin san aka ce ayoyi su ne miracles, wato na daga cikin mu'ujizozi na Allah subhanahu wata'ala baccin da kuke a dare. Kai har ma da rana yana kama ku yi baccin.
Wannan bacci da kuke, Allah ya ce aya ce da za ta ƙara wa mai imani imani. In dai kana da imani, to bacci yana ƙara muku me? Yana ƙara muku imani ɗin. Saboda kana zaune a wuri, kana iya mafarki, kana bacci a nan, jikinka na nan iya tare da mu. Watakila ba mako kana baccin ba, amma baka san me muke yi ba. Gaba ɗaya ka zama off completely a wurin da muke. Maybe ka yi mafarki ka tafi wata duniyar, maybe ka je ka America, ka je Saudi Arabia, ka je Dubai, ka je China, dukka a cikin mafarkin naka. Kana ta fama da jirgi, ku sauka a nan, ka yi connecting ka tafi can. Duk har ma watakila ka yi sati 2 a cikin tafiye-tafiyen da kake baka huta ba, amma kuma duk darasin da ake awa ɗaya ne a wurin, kuma a lokacin an fara darasin ka fara baccin, kuma ka farka ba a gama ba. Amma kai a wannan mafarkin ka yi tafiyan sati 2 ko wata 2 ko shekara 2. Shi yasa Allah ta'ala ya ce waja'alna naumakum subata. Shi yasa muka sanya baccinku ya zama mai hutu gare ku, kuma aya ce ta Allah. Waja'alna naumakum zai zama cikin wani sura? Suratun Naba, aya ta nawa? Aya ta 9 zai zama ko? Allah ya rufa mana asiri. Don haka bacci aya ce ta Allah. Mun gode wa Allah da ya mana baiwa da shi. Me dalili? A aljanna ba sai ka yi bacci ba, saboda aljanna babu damuwa, babu matsala, babu gajiya, babu shiga kunci, ba bakin ciki, babu tozartuwa, balle ka buƙaci ka huta. Amma a duniya akwai gajiya, akwai kuncin rayuwa, akwai rashin lafiya, akwai ababe da dama da jikinka ke bukatan ya huta. Yasa an ka kwanta bacci, jikin yana hutawa. Amma duk da haka akwai gaban da kuma fa in kai bacci, binciken likitanci ya tabbata cewa su suna aiki ba sa tsayawa. In suka tsaya kuma ran ya bar jikin gaba ɗaya, maybe ba zai dawo ba. Na farko suka ce kwakwalwar ɗan adam tana aiki in yana bacci. Na biyu, lungs ɗinka na dama da hagu guda biyu ne, ga su a nan. Idan kana bacci suna aiki ta inda suke ɗaukar iska su shigar su fitar. Na uku, zuciya da ke nan wurin da alakarta da liver. Zuciyarka tana nan ɓangaren hagu, liver ka na nan, suna aiki wajen pumping jini a jiki da makamantansu. Amma ko su kansu aikinsu yakan sawwaka lokacin da ake bacci, bai kai lokacin da ake farke ba. Idan kana baccin, to capacity aikinsu ana rage shi da nauyin da ke kansu, sai su yi switching daga wani aiki mai tsanani zuwa ga wani aiki mai sauƙi. Shine kawai na tabbatar da lafiyar jikinka. Shine ake kana numfashi, iska na shiga na fita, kuma jininka yana aiki baya tsayawa, sai dai aikinsa yana raguwa a lokacin da ka yi bacci. Duk waɗannan ayoyi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Koma bayan waɗannan, mafiya yawan gaban jiki duka suna hutawa ne. Mafhum? Tayyib. Sai a karanta addu'a ta farko a ramma. Kamar yadda na faɗa, zai karanta na farko shi kaɗai. Na biyu insha Allah sai mu biya tare da shi, idan yayi sai mu maimaita bayansa. Na uku kuma ni zan karanta sai na yi fassara, tare da cewa ba za mu riƙa ɓata lokaci mai tsawo a fassara ba. Za mu riƙa bi ne kawai briefly don mu cire ɗan fa'idodi da ke ciki, mu fahimci ma'anar addu'a. Idan kana karanta ta, ka riƙa tunawa cewa ga ma'anar, zuciyanka na bibiyan ma'ana. Ita addu'a ta fi tasiri idan kana yin ta ka san ma'anarta. Mafhum? Tayyib, bismillah, arama ikra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أذكار الاستيقاظ من النوم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.
Arama zai ba mu kaɗan kaɗan. Ya yawa, a raba ta biyu ko uku yadda ka ga dama.
الحمد لله الذي أحيانا
Ahayana. Alhamdulillahi alladhi ahyana
بعدما أماتنا
ba'dama amatana
وإليه النشور.
Wa ilaihi nushur. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi wanda ahyana ya rayar da mu, ba'da ma amatana, bayan ya ɗauki ranmu lokacin da muka yi bacci, wa ilaihin nushur, kuma zuwa gare shi za mu koma a ranar tashin kiyama.
Wannan hadisi, duk da malam bai kawo da suka ruwaito ba, malaman hadisi sun kawo hadisin nan daga wajen manyan sahabbai guda biyu da suka ruwaito shi. Ibn Azib radiyallahu an shi ma ya ruwaito wannan hadisi. Hadisi ne muttafaqun alaihi, wanda Imamu Muslim rahmatullahi alai ya kawo shi a littafi na 4, namba na 2083. So hadisi ne wanda yake ingantacce. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Kalmar alhamdulillah kalma ce sananniya a bakin dukkan musulmi, saboda kalma ce da mun saba da faɗanta duk lokacin da ka samu wani abu mana jin daɗi ko wani abu, suka ce alhamdulillah. Kuma Ƙur'ani ya karantar da mu yawan aiki da kalma ta alhamdulillah a babin harji. Barin tambaye kafin na wuce, sau nawa alhamdulillah ta zo a Ƙur'ani? Sau 11. Ustaz, ai ya fi double ɗin haka ma. Alhamdulillah ta maimaito a Ƙur'ani sau 23. Sannan alhamdulillahi rabbil alamin ta maimaitu sau nawa? Alhamdulillahi rabbil alamin ta maimaitu ita a wannan sau shida. Sannan surori guda biyar a Ƙur'ani sun fara da alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wa zai iya bani su duka biyar ɗin? Suratul Fatiha ɗaya, sai ta biyu, kada tsallake. Suratul An'am, Suratul Kahfi, Suratu Saba, sai ta biyar Suratul Fatir. Waɗannan dukkanin su biyar sun fara da alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Mafhum? Tayyib. Don haka alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Shine wasful jamal bil jamal, shine siffata abu mai kyau da kyau. Kuma an ce alhamdu iya ishara ne zuwa ga godiya da yabo ga Allah a babin girmamawa. Kana girmama abin da kake yabonsa, kake gode masa. Allazi, wanda ahayana, ya rayar da mu. Wane ne ya rayar da mu? Shine Allah subhanahu wa ta'ala. Ba'ada ma amatana, bayan ya ɗauki rayuwarmu. Da wannan malamai na ƙur'ani da hadisi na musulunci suka tabbatar da cewa bacci, idan mun yi bacci, Allah ta'ala yakan cire ranmu a jikinmu. Saboda me? Saboda farkawa kai a bacci, kana farkawa a bacci, baccin rana ne ko baccin dare ne, abin da ake so kana juyi ka buɗe sai ka ce alhamdulillahi alladhi ahayana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Kana gode wa Allah da ya dawo maka da ranka, Allah ta'ala da ya rayar da kai bayan ya ɗauki ranka. Malamai suka ce amma akwai bambanci tsakanin ɗaukar rai na rasuwa da kuma ɗaukar rai na bacci. Ɗaukar rai na rasuwa shine gangar jiki da ruhi ɗin ana yanke alaƙarsu, amma lokacin da aka cire ranka kake bacci kuma ba a yanke alaƙar gangan jiki da kuma ran naka. Shine bambancin. A lokacin rasuwa alaƙar ta yanke, amma a lokacin bacci alaƙar bata yanke ba. Shi yasa idan mutum ya yi bacci wani sai ya wuce ta can bai dawo ba. To shine da ya yi baccin an yanke alaƙar ransa ne da gangan jikin. So da kula ga wannan, ran ba zai ƙara dawowa ba a wannan duniya. Kun billaili wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar. Wannan zai zama cikin Suratul An'am ko aya ta 60 zai zama. So kaga Allah ta'ala ya ce shine wanda ya tawaffakum billaili, yake ɗaukar rayukanku, yake sa ku rasu a dare. Kaga sai ya kira me baccin da muke sunansa rasuwa. Malamai sukan ce rasuwa ce karama. So da ka Allahu ya tawaffal anfusi na mautiha zai zama wani sura kenan? Ya zama Suratu Zumar, haka ne. Aya ta nawa? Aya ta 42. Allah ya maka albarka, haka ne, zai zama Zumar aya ta 42. So da haka kaga ba'ada ma amatana, Allah ya dawo mana da ranmu bayan ya ɗauki rayuwarmu, wa ilaihin nushur, zuwa gare shi muke komawa. Allah ta'ala ya rayar da mu akan addinin sa, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Wannan addu'a ana yin ta an farka a bacci, baccin rana ne, baccin dare ne, ko abin da ya kama da haka, ko baccin yammaci ne. Na yi bayani mai tsawo, hadisan da suka ce baya halatta a yi bacci a wannan lokacin ba su inganta ba.
Babu lokacin maimaitawa. Idan jikinka na buƙatar hutawa, kana iya hutawa, shari'a ba ta hana ka ba. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي.
Arama ya riƙa rera mana, arama yadda ake rera mana karatun Ƙur'anin nan mu ji daɗi, wannan ma a rera ko yaya? Kun bi so ya karanta a haka ko a rera? Arama, to kaji sun fada, kuma ni ne lauyan su, gashi kuma kaga ina gefen ka.
Ai ba zai riƙa samun Qur'ani ba.
Daman ba sai ya kai Ƙur'ani ba, amma a karanta shi yadda zai saukin haddacewa gare su go.
نعم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
La ilaha illallah wahdahu la sharika la.
له الملك وله الحمد.
Lahul mulku wa lahul hamd.
وهو على كل شيء قدير.
Wa huwa ala kulli shay'in qadir.
سبحان الله والحمد لله.
Subhanallahi walhamdulillah.
ولا إله إلا الله.
ولا إله إلا الله.
والله أكبر.
والله أكبر.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
رب اغفر لي.
رب اغفر لي. لا إله إلا الله، lalle babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wahdahu, shi kadai ne, la sharika la, bai da abokin tarayya, lahul mulk, dukkan mulki nasa ne, wa lahul hamd, dukkan yabo da godiya nasa ne, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma akan komai Allah ta'ala mai iko ne. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, walhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wala ilaha illallah, sannan babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wallahu akbar, lalle Allah mai girma ne, wala haula, babu dabara, wala quwwata, babu ƙarfi, illa billah, sai ga Allah al'ali. Musulunta suka shigo musulunci, suna ma tafiya da manzon Allah. Wata rana sun saba a jahiliya suna bauta wa bishiyoyi da sauransu, sai yake cewa manzon Allah, to ai ya dace mu bauta wannan bishiya ta Zatu Anwat kamar yadda aka saba a jahiliya. Manzon Allah ya ce innaha sunan, wannan ai wani abu ka kirkira na sabon Allah ka faɗa, kamar yadda Banu Isra'ila suka gaya Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Sai annabi ya ce an shigo musulunci ba a shirka, sai a haƙura a bauta Allah shi kadai. To wannan sahabi Ubadatu bin Samit radiyallahu an shi ya rawaito wannan hadisi. Wannan addu'a tana da matuƙar muhimmanci in an farka a bacci. Daga tana da manyan fa'idodi kaman guda uku. In dai ka yi ta kana farka a bacci, ka kiyaye, kana da manyan fa'idodi tabbas guda uku in ka karanta ta don Allah ka san ma'anarta. Na farko, manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ce kana zuwa ƙarshen addu'an ka ce rabbi gifirli, Allah ka gafarta min. Na farko ya ce gufira la, take Allah yake gafarta maka zunubanka. In ka ce Allah ya gafarta mai, ce gufira la, an gafarta masa. Ya ce fa inda a idan a lokacin da ka farka a bacci ka yi addu'ar, sai ka biyo bayanta da addu'a kaman du'a'ul haja, wata buƙatar ka ta duniya sai ka gaya wa Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa istujibala, take Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa maka. Fa'ida nawa? Biyu. Na uku ya ce idza qama fatawadda wa salla, idan mutum ya tashi a lokacin a dare ne, sannan yayi alwala yayi sallah, qubilat salatuhu, Allah ta'ala ya karɓi sallarsa. Bi ma'ana an karɓi sallarsa. Kai kaga kawai a bacci fa ka farka, amma dalilin albarkacin wannan addu'a ka samu garaɓasa manya-manya guda uku. Na farko ka ce rabbi gafirli, Allah ya gafarta maka. Na biyu, in ka yi addu'a, manzon Allah ya ce an amsa maka. Na uku, in ka miƙe ka yi alwala ka yi sallah ta ƙiyamun laili a dare, to a gaya maka sallar ka Allah ya karɓa.
Kawai wannan addu'a za ka karanta: La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, rabbi ghfirli. Shikenan, an gafarta maka. In kai addu'a an amsa maka. In ka tashi kai alwala kai sallah, an karɓi sallar ka insha Allah ta'ala. Wannan shine gara basa na karanta wannan addu'a. Shin jama'a, bari in tambaye ku don Allah, wanda yake farka a bacci baya addu'an nan, an ci da rabansa ko ba ci da rabansa ba? An ci da rabansa. Wannan shine asalin raba ganima, raba sabil da ake kai ba a raba da kai ba, an gama da kai. Asalin sabil original kenan, a gafarta maka, a karɓi addu'ar ka, sannan kuma in kai sallah a karɓi sallar ka. Don haka wannan addu'a mu riƙe ta matuka da gaske, tana da muhimmanci. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Na'am.
الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره.
Wannan addu'a ta uku a wannan babi shine alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun ɗauke aran ma bai mun biya ba ko? To bismillah aran ma.
الحمد لله الذي عافاني.
Alhamdulillahi alladhi afani.
الحمد لله الذي عافاني في جسدي.
Alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi.
ورد علي روحي.
Wa radda alayya ruhi.
وأذن لي بذكره.
Wa adhina li bi dhikrihi. Wannan hadisi riwaya ne na sahabi Abu Huraira radiyallahu an, cewa idan mun farka a bacci sai mu ce alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, allazi wanda radda alayya ruhi, ya dawo mini da raina. Kaga ke ne yake ƙara tabbatar maka ran nan an cire, sai dai kawai ba a yi disconnecting ɗinsa daga gangan jiki ba, amma an riga an cire shi. Alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi, na gode wa Allah da ya bani lafiya a jikina, shine na farko. Alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi, sannan wa radda alayya ruhi wa adhina li bi dhikri. Alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bi dhikri. Na gode wa Allah ta'ala da ya bani lafiya a jikina, ya dawo mun da raina, shine muhallin shahid. Ya dawo mun da raina, kaga kenan da an fitar da ran a jikin, sai dai ba a yanke alakarsa da gangan jiki ba. Na uku, wa adhina li bi dhikri, sannan ya mini izini, ya mun umurni, ya kwadaitar da ni da ambatonsa. Kaga kenan wanda ya farka a bacci ma yana gode wa Allah, saboda wani daga baccin yake wucewa. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Wannan hadithi ya cikin sahih na Imam At-Tirmizi rahmatullahi alai, a littafi na 3, namba na 144 insha Allah ta'ala. Wannan su ne addu'o'i guda uku. Sai na huɗu kuma ayoyin Qur'ani ake karantawa in an farka a cikin bacci a dare gabanin a miƙe a kan gado insha Allah ta'ala. A nan da ayoyin ne ko su kan za su karanta hakan ko? To bismillah, bismillah araba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما سمعنا مناديا ينادي، إننا سمعنا يخلف الميعاد. فاستجاب لهم عنهم سيئهم حسن الثواب. لا يغرنهم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم، لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم، أنزل إليهم خاشعين لله لعلكم تفلحون.
Allahu akbar. Akwai bukatan aran ba ya karanta mu biya? Na? Waɗannan ayoyi ne daga aya ta 190 zuwa aya ta 200 a cikin Suratu Ali Imrana, sura ta uku daga cikin jerin gwanon surorin Ƙur'ani, amma in an fara ƙirgensu daga sama ba daga ƙasa ba, sura ta uku kenan. Daga Fatiha sai Bakara sai Ali Imrana. So da haka daga aya ta 190 zuwa aya ta 200 ya zama ayoyi nawa? Akan ce 10, har a hadisi akwai inda ya kawo 10, amma in muka ƙirga za mu ga guda 11 ne insha Allahu ta'ala. Kawai in an kira 10 ana kiran irge ne na goma goma, saboda Laraba na da wannan tsarin irgen. Abu 22 sai ka ce 20. Kamar nan ka duba arba'una hadith, ai ba asali hadisai 40 ba ne, sun fi guda 40, amma sai ya ce arba'una hadith. So akwai irge da ake na gomai, 10, 20, 30. To a wannan irgen ne sai a ce 10, amma in ka irga sun kai guda 11. Dalilin wannan kuma hadithi ne riwaya na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an, wanda ya tafi gidan ummansa da ake kira da Maimuna zaujin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda hadithi muttafaqun alaihi ya zo, yana cikin Sahihu Muslim, littafin farko, hadithi na 530. Ya je wajenta don ya kwane, yana yaro ƙarami. Sai sa'a cewa ranar manzon Allah sallallahu yana cikin ɗakinta. Ya ce da dare yayi, ina yaro, sai na kwanta a bakin filo haka. Fiyayyen halitta shi sai ya zo ya kwanta a kan wannan filon da nake kwance. Ina ta kula da me yake, ina yaro ƙarami. Ya ce ya yi bacci can sai farka a dare, yana farka sai ya fara inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Wannan aya ta 190 a cikin Suratu Ali Imrana, har ya je aya ta 200 daidai, kuma aya ta ƙarshe, ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Da ya karanta, ya ce sai ya mutsuke idansa, ya mutsuke idansa, ya tashi sai ya tafi zuwa ga ruwan alwala, ya samu buta ya yi alwala da ruwa, sai kuma ya zo shi ya fara sallar nafila, ya yi raka'a biyu ya sallama, ya yi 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 biyu ya sallama. Can sai ya ƙara yin biyu ya sallama, sai ya yi ɗaya, raka'a 13 ya yi. Na sha magana akan yadda ake fassaran inda yake raka'a 11 da kuma 13 a nan wurin, ba buƙatar sai na maimaita. Ya ce har na zo zan bi shi sallah, da na zo zan bi shi sallah sai na tsaya a ɓangaren sa na hagu, sai kamo ni sai da ni ɓangaren sa na dama. Saboda me? Saboda in mutane biyu za su yi sallah maza, shi liman yakan saka mamu a ɓangaren sa na ina ne? A ɓangaren dama. Ya ce ni da sai in tafi can ɓangaren, sai dawo da ni ɗaya ɓangaren. To sai ce sai da yana farkawa a bacci sai karanta waɗannan ayoyi ɗin. To shi sa a ka'ida ta sunna, idan ka farka a bacci ka karanta waccan addu'a ta farko da muka yi, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur, ka zo ka karanta addu'a ta biyu da muka yi, la ilaha illallah wa da la sharika la, har zuwa rabbi gifirli, ka karanta da uku, alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bi dhikri, sai ka karanta ayoyin nan. Amma in ma baka sa daga cikin manyan sakonnin da ayoyin ke karantar da mu, na farko shine kana farka a bacci.
Ka tunatar da kanka, ka wa'astu da waɗannan ababe kamar haka. Na farko, halittun Allah, halittun da ke cikin sammai da ƙasai, juyawan dare da rana. Na biyu, ka tunatar da kanka bayan Allah na kware suna ambaton Allah a cikin kowane hali suka samu kansu. Na uku, ka tunatar da kanka cewa akwai wuta, waɗanda Allah ya kai su wuta sun shiga uku, sun lalace. Na huɗu kuma, ka tuna wa kanka Allah ya turo maka annabi, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ka bi shi ka kuɓuta. Mafhum? Tayyib. Idan baka bi shi ba kuma ka taɓe. Na biyar kuma, ka tabbatar da cewa kai ka amsa kiran wannan annabi din. Na shida, ka tunatar da kanka cewa in an je filin kiyama kar ta san kar ne, wanda ya alheri ya samu alheri, wanda ya suka sharri to sai ya girbi me? Sai ya girbi sharri. Na bakwai, ka kuma gane cewa dukkan ƙoƙari da aka yi don taimakon addinin Allah baya tafiya a banza. Na takwas, ka tuna cewa kuma Allah iya da aljanna ga wanda suka yi wa addininsa hidima. Na tara kuma, ka gane cewa fa duk wanda ya sabi Allah, duk ni'imar da yake ciki a duniya ba abin sha'awa ba ne. Saboda me? Saboda riba ita ce ribar lahira. In kwa ba haka ba, to ya zama ribar duniya da lahira, amma ba za ka kuma yaudaru da ribar duniya akan ribar lahira ba. Ribar lahira ita ce riba. Sai na 10 kuma, dukkan jin daɗin duniya takaitacce ne in an kwatanta shi da rayuwa ta lahira. Sannan na 11, ka tunatar da kanka cewa waɗanda suka nemi yardar Allah, Allah yana yarda da su kuma yana ba su aljanna. Sannan na 12, ka tuna wa kanka akwai jama'ar da aka turo musu Annabi Musa da Isa, wasu daga ciki sun yi imani sun bi Allah, su ma da suka bi Allah, Allah zai ba su wannan sakamakon. Wanda suka juya Allah baya kuma iya musu tanadin azaba, Allah ya kare mu daga wannan. Na 13, ka tuna wa kanka a cikin ayoyi din cewa wanda ya fifita duniya akan lahira to ya sai da aljannarsa ne don ya nemi me? Ya nemi wuta. Sai na ƙarshe kuma, ka tuna wa kanka wanda suka yi imani da Allah, suka yi haƙuri, suka yi juriya, suka yi taƙawa, sannan suka yi ribatsi a wurin Allah, su ne masu samun babban rabo. Wannan a dunkule su ne darussan da ayoyi ke karantar da mu. Ba kawai mu karanta fur haka ba, a'a, kana biya su, kana bin ma'anarsu, kuma kana tunatar da kanka. Wato daga farkawanka a bacci, gabanin kowa ya maka wa'azi, shine ka yi wa kanka wa'azi. Wannan shine yi wa kai wa'azi. Mafhum? Tayyib. Aran ma babu laifi ka ban aya ɗaya bayan ɗaya, zan muku nan tarjama ne don musan ma'anar idan mun zo muna karantawa, ba tafsiri ba, zan ba da tarjama ne. Ka bani ɗaya bayan ɗaya, karya mun yawa aran ma. Aran ma, haba aran ma, an ka ban duka ka haɗan da aiki. Bismillah. Eh, aya ɗaya sai ka yi ɗaya, sai na fassara, sai ka yi ta biyu.
آيات لأولي الألباب.
Inna lalle bakwai waqtilafil laili wan nahar, da juyawan dare da rana. Yanzu da shigowar mu masallacin nan akwai burbuɗin rana. Yanzu in mun fita bayan isha sai mu ga kuma dare ne. Sannan daren yana tafiya, rana ta zo, rana ta tafi, dare ya zo. Ba ka ga lokacin da ake yayewa ko lokacin da ake rufe ranar. Wannan fa wa'azi ne. Ba ka ganin lokacin da mala'iku ke zuwa suna yayewa ko suna rufewa. Sannan saman nan halittanta babu wani tsarnu da ya riƙe sama. Ga ta nan tana tsaye, babu inda wani ɗan Najeriya ya je yawo a duniya ya ce ya ga wasu filas su riƙe sama. Yanzu duba masallacin nan, yana da fa katanga guda huɗu, amma duk da haka sanda aka da tsarnu guda takwas. Saboda me? Saboda nan sama yayi wa tsakiyar nauyi. Bayan faga katangar bata isa ba, sai an ƙara tsarnu. Amma ita saman nan tun da aka haife ka kake ganinta, ko baka taba ganin tsarnuwa ko ta faɗowa ba, ba ran da aka ce ta faɗo, ko a wani gari a ce ta rikito. Kai in ba Allah buwa isa wannan. Shi yasa Allah ya ce la ayatin, wannan ayoyi ne wallahi, liulil albab, ga masu zurfin hankali, masu tunani. Kai ka san wannan halittan ba wasa ba ne, kuma ka san akwai wanda ya halicci sammai da kasai, ba dama su halicci kansu, wani ne ya yi su. Wannan din shine Allah subhanahu wata'ala. Na'am.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا، ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا
Allazina, waɗannan masu ambaton Allah, waɗanda suke Allah ya ce ulul albab ɗin nan, su wannan ulul albab ɗin su ne allazina, waɗanda ya zukuruna Allah, suke ambaton Allah, ƙiyaman, suna tsaye, ko a sallah, ko suna tafiya kasuwa, ko addu'an shiga masallaci, duka ƙiyaman ne. Wa qu'udan, ko kuma suna zaune, addu'ar da ake ko lokacin cin abinci ko abin da ya kama da haka. Wa ala junubihim, sannan suna ambaton Allah akan sansanninsu na kwanciya, misali kamar ɓangaren su na dama ko akan gadon bayan su misali, hatta a kwance suna ambaton Allah, shine wa ala junubihim. Sannan wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, suna kuma tunani a cikin halittar sammai da kasai, suna cewa rabbana, ya mahalicinmu, ma khalaqta hadha batila, wallahi baka halicci wannan dan wasa ba. Kai ka san halittar sama da kasai ba wai an yi ne kawai dan ƙwallon kafa ba, ba an yi dan kiɗa ba ne. Kai ka san akwai hikima. Daga nan sama, daga cikin sky Allah yake ba mu ruwa. Daga ƙasar nan muke shuka mu ci abinci. Ƙasar muke ɗauka a gina gida a shiga a cikinta. Ƙasar nan ake bunna ɗan adam, kuma daga cikinta aka halicce shi. Ma khalaqta hadha batila subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka. Rabbana, ya mahalicinmu, wa qina azaban nar, ka kare mu daga azabar wuta. Na'am.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
Rabbana, ya mahalicinmu, innaka, lalle kai, man tudkhilin nara, wanda har ka shigar da shi wuta, ya saba maka, ya kafurce maka, ya je wuta, faqad akhzaita, hakika kai disgracing dinsa, ka kunyatar da shi. Bi ma'ana babu walakanci a lahira da ya kai a je filin kiyama mutum ya je wuta, an gama walakanta shi. Allah ka kare mu daga wuta. Allah ka kare mu daga wuta. Allah ka kare mu daga wuta. Ni dai na sha gaya muku, a lahira in Allah ya bani dama, wallahi ko kallon wuta ba zan je ba. Kallo ba? Ai ana cewa yan aljanna na iya kallon yan wuta ko? To ni wannan ɓangaren na ma yafe, ba sai na gani ba. Kai ma ka yafe ko? Yawwa, in muka samu aljanna mutum yana can ciki, alhamdulillah. Allah, Allah ka bamu, Allah ka bamu. Wa ma lizalimin min ansar, azzalumai ba su da mataimaka. Bi ma'ana duk wanda ya shiga wuta babu mai iya zuwa ya kuɓutar da shi. Babu wani Supreme Court ko wani court of appeal da za ka yi appealing. Judgment ɗin Allah is final. Babu wani wanda ka isa kai kara wurinsa, da iyayenka da iyalanka da mai gidanka da kaza da kaza, ba mai kwatan ka. Ranar kowa ta kansa yake ji. Allah shi samu wanye lafiya. Na'am.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Rabbana, ya mahalicinmu, innana, lalle mu, sami'ina, mun ji, munadiyan, mai kira, yunadi lil imani, iya gayyatan mutane su yi imani da Allah. Sai muka ce me? An aminu bi rabbikum, ku yi imani da mahalicinku. Fa amanna, sai muka yi imani. Waye? Zunubana, ya Allah ka gafarta mana zunubanmu. Wa kaffir anna sayyi'atina, ka kankare mana kurakuranmu. Wa tawaffana ma'al abrar, sannan a ɗauki rayuwarmu a haɗa mu da mutane masu nagarta idan mun bar duniya, bi ma'ana aljanna kenan. Na'am.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Rabbana, ya mahalicinmu, wa atina ma wa'attana ala rusulika, ka ba mu abin da ka mana alkawari a harsunan manzanninka, shine ala rusulika, abin da ka mana alkawari ta ɓangaren manzanni da cewa duk wanda ya bi ka zai shiga aljanna, ya Allah ka ba mu. Wala tukhzina yawmal qiyama, Allah kar ka kunyantar da mu, kar ka walakantar da mu ranar tashin kiyama. Innaka, lalle kai, la tukhliful mi'ad, ba ka saba alkawari Allah. Duk abin da kai alkawari a harsunan manzanni ga wanda ya bi ka zaka bashi, ya Allah ka ba mu. Na'am.
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى، بعضكم من بعض، فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله، والله عنده حسن الثواب.
Fastajaba lahum rabbuhum, sai mahalicinsu Allah ya amsa musu addu'ansu. Anni, lalle ne, la udhi'u amala amilin minkum min zakarin aw untha, da cewa ba zan tauye aikin mai aiki a cikinku ba, namiji ne ko mace. Ba'dukum min ba'din, sashin ku daga sashi ne, maza da mata duka halittu ne na Allah subhanahu wataala. Fallazina hajaru, lalle ne wanda suka yi hijira, wa ukhriju min diyarihim, aka fitar da su daga gidajensu, wa udhu fi sabili, aka cutar da su a tafarki na, wa qatalu, suka yi gwagwarmaya, wa qutilu, har aka kashe wasu a cikin su, la ukaffiranna anhum sayyi'atihim, Allah ya ce zan kankare musu kurakuransu, wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma zan shigar da su cikin ƙorama na aljanna da ke gudana, thawaban min indillah, sakamako daga wurin Allah. Wallahu indahu husnul thawab, a wurin Allah ake samun kyakkyawan sakamako. Allah ya ba mu kyakkyawan sakamako. Na'am.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد.
La yaghurrannaka, kada ya burge ka, kada ya baka sha'awa, taqallubal ladina kafaru fil bilad. La yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru, taqallubul ladina kafaru, kada ya burge ka, shine fa'ili din a nan. Kada ya burge kai ne maf'ulin bihi. Kar ka taba yadda wata ni'ima da Allah ya wa wani wanda ya kafirce masa ya burge ka. Mai imani yakan zama ya yi kwaɗayin abin da aka ba wani mai imani irinsa ne. Idan aran ma yana karanta Ƙur'ani kai sha'awa, wannan daidai kai, ya burge ka daidai kai, kai sha'awan ka zama shi daidai ne. Amma duk wata ni'imar da Allah ya ba wanda ya kafirce masa, kada ya burge ka. Ko yaya aka yi, motar hawa ne, jirgi ne, gida ne, tufafi ya saka, wani matsayi Allah ya bashi, Allah ya ce kada ya burge ka. La ya ghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Duk yadda suke jujjuyawa a gari, Allah ya ce kada ya burge ka. Me dalili?
متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد.
Allah ya ce mata'un qalil, jin daɗi ne ɗan kaɗan. A cikin hadisai da dama wanda na sha ambato a nan, ba lokaci saboda kuncin lokaci, kawai ishara zan yi gare su. Fiyayyen halitta ya ce wanda ya fi kowa jin daɗin duniya, in aka ɗauke shi a lahira, in ya saba wa Allah aka shigar da shi wuta, kawai aka juya shi na ɗan sakan ɗaya, sai a ce mar yayi duniya ka taɓa jin daɗi? Zai ce wallahi bai taɓa jin daɗi a duniya ba. Wallahi al'azim, azabar wuta na sakan ɗaya na mantar da duk ni'imar duniya da aka ji. In an shekara 1000 a ciki ana jin daɗin, wallahi sakan ɗaya na wuta zai mantar da duk ni'imar duniya. Shi yasa Allah yake cewa me? Yake cewa mata'un qalil, kawai jin daɗi ne ɗan kaɗan, mata'un. Kuma sai Allah ya kira shi da kalmar mata, ba lokaci. Amma asalin kalmar mata a ƙa'idar Larabci standard shine tsumma, ba irin part na yanzu ba, tsumma da mata ke kunzugu da shi a lokacin da suke larura na mata, irin na da.
Akwai wanda ya ji ana tafsirin Qur'ani, balarabin ƙauye, sai ya ji ana mata'un, sai a ce jin daɗi. Kuma Allah ya ga duniya Allah yake kira da cewa jin daɗi kaɗan, sai ya ce shi yana so ya san asalin ma'anan kalmar mata. To a ka'idar larabcin kana so ka ji fusha, standard Arabic a da, to a ƙauye take. Sai ya tafi ƙauye. Yana zuwa ƙauye sai ya ga wata karya ta gudu da abu a bakin da, sai yarinya ta bi ta. Bayan ta da, uwar ke tambaye ta me ya faru, sai ta ce kariya ce ta ɗauki almata ta gudu da shi. Sai ce to abin da ya kashi kenan ya koya. Sai bi kariyar har lokacin da ta yadda abin da ke bakinsa, sai samu ashe kunzugu ne na larura na iyaye mata da da ake da shi gabanin ma'aifat. To wannan shine Allah yake kiran duniya da shi, shine mata din. Shi din ma aka ce wai dan kaɗan, shi ma ba yawa aka bayar ba. Duk duniyar an kwatanta ta da kunzugun al'ada na iyaye mata. Shi din ma ɗan kaɗan, ba mai yawa ba fa. Thumma ma'awahum jahannam. Daga ƙarshe Allah ya ce makomarsu wuta ne. Wa bi'sal mihad. Al'amari ya lalace a ce wajen hutun mutum masaukinsa wuta. Allah ya kare mu. Na'am.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار.
A ayoyin baya Allah ya kira makomar 'yan wuta, a wannan ko masu takawa Allah ya samu a ciki. Ya ce lakinin ladina takawa, amma waɗanda suka yi takawa gawa rabbahum, ga mahalicinsu, lahum suna da jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Za a ba su aljanna, korama kala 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 a cikin aljanna wanda ke gudana a cikin aljanna din shine tajri min tahtiha al-anharu, kuma khalidina fiha, za su dawwama a ciki. Nuzulan min indillah, masauki ne daga wurin Allah. Wa ma indallahi khairul lil abrar. Abin da ke wurin Allah shi yafi ga mutane masu nagarta. Ni da ku Allah ya samu a cikin su. Na'am.
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب.
Wa min ahlil kitabi, lalle daga cikin ma'abota littafi al-yahudu wan nasara, lamai yu'minu billahi, a cikin su wallahi akwai mai imani ga Allah. Wa inna min ahlil kitabi, lalle ne daga cikin ma'abota littafi lamai yu'minu billahi, wallahi akwai mai imani da Allah. Wa ma unzila ilaikum, da abun da aka saukar zuwa gare ku, wa ma unzila ilaihim, da abun da aka saukar zuwa gare su. Sun yi imani da Attaura da Linjila, Qur'ani ya zo suka yi imani da shi. Allah ya ce akwai su kaman wa? Kaman Najashi, sarkin Habasha. Fa inna fiha malikun adil. Habasha shine Ethiopia, kasa ce asali musulmai sun fiye ba, amma ko a wannan kwanakin suna cikin halin jarraba marar daɗi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba su mafita, Allah ya ba su mafita. Irin Najashi, irin Salmanul Farisi, irin wa? Irin su Abdullahi ibn Salam, duka waɗannan suna cikin ahalul kitab, sun yi imani da Allah. Kula ga wannan kuma Ƙur'ani ya yabe su. Wannan shine adalcin addinin musulunci. So da haka da abun da aka saukar gare ku, khashi'ina lillah, su da masu jin tsoron Allah da ilimi. La yashtaruna bi ayatin lahi thamanan qalila, ba sa sai da ayoyin Allah saboda wani ni'imar duniya yar kaɗan. Ula'ika lahum ajruhum inda rabbihim, masu wannan siffa suna da ladan su a wurin mahaliccin su. Inna Allah, lalle Allah, sari'ul hisab, mai gaggawan hisabi ne. Tun daga farkon duniya zuwa ƙarshe, yanzu masana sun ce adadin waɗanda aka halitta a duniya ɗan adam ya kai mutum biliyan 109. Biliyan 109. Yanzu a duniya dukkaninmu biliyan 8 ne.
Ashe a gabanin mu zo mutum biliyan 101 sun rasu. Duk duniyar nan Allah zai tashi ranar kiyama ya mana hisabi, duk duniyar one after the other. Yan wuta su je wuta, yan aljanna su je aljanna, har ma dan aljanna ya kailula baccin rana, kuma an gama hisabin duk duniya. La ilaha illallah, wani abu sai Allah. Shi yasa ya ce sari'ul hisab, Allah mai gaggawan hisabi ne. Cikin takaitaccen lokaci an yi an gama, kowa ya san masaukinsa. Allah ka sa muna cikin aljanna, mu shiga ran farko mu yi kailula. Arama, kai tilawa za ka yi ko kailulan ne? A kailula zai gaji aram. Mun daga ku arabomi za ku zauna ku da mana tilawan Qur'ani muna kailula ya ji. Awa ne. To bismillah.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا، اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'ar da kuka yi imani, isbiru, ku yi haƙuri. Isbiru ala ta'atillah wa ala aqdarillah. Ku yi haƙuri wajen bin Allah, duk wahalansa ku ci gaba da yi. Ku yi haƙuri cikin abin da Allah zai jarabe ku, duk ɗacinsa ku yi haƙuri, ku riƙe imaninku. Wasabiru, kuma ku haƙurtar da kanku, ku haƙurtar da kanku me an maharimillah, daga dukkan abin da Allah ya haramta muku. Duk sabon Allah yadda yake burge wani, kada ya burge ka. Wa rabitu, ku yi ribati, shine jiran gida lokacin da za a kawo muku hari, ko kuma intizaru sala ba'da sala, shi ma ribati ne, jiran sallah bayan sallah. Wattaqullaha, ku yi takawa zuwa ga Allah, la'allakum, la'alla littahqiq ne a nan wurin, tabbas tuflihuna, za ku rabauta. Ni da ku Allah ya samu a cikin mutane masu rabautuwa. Wannan shine babi na farko, sai mu kiyaye waɗannan addu'o'i, ayoyin mu haddace gabanin sati mai zuwa. In Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu tashi akan babi na biyu, du'a ulubusi thawb, shine babin sanya tufafi insha Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah ya ji kan zuriyarmu da 'ya'yanmu gaba ɗaya, Allah ya rayar da mu kan addini, ya ɗauki rayuwarmu kuma akan imani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.